Me yasa mafi yawancin jama'a idan da zaka zo ka ce ma mutum wani aniyar ka tafi ka, sai ga kamar ka gaya mai baka, kila ma sai an raba ku. Shin wai aniyar ce ba ta da kyau ko me? To ya kamata mu fahimci cewa akwai waɗansu mala'iku da Allah subhanahu wataala ya wakilta a jikin kowane ɗan adam. Duk lokacin da kai ma wani fatan alkhairi, za su ce kai ma haka, aka san haka ma za su ce kai ma haka. To ashe yana da kyau kullum mu wanke zuciyarmu, mu sa zuciyarmu ta zama fresh, ba mu kulla kowa a zuciya. Wata rana lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune a majalisinsa, sai ke cewa yanzu ko dan aljanna zai shawo kwanan nan ko kuma zai bullo ta nan. Sai haka wani bawan Allah ya bullo, sahabi. Wata rana ma haka kusan sa uku, sai wani bawan Allah sai ya kwadaici ya san me wannan sahabin ke yi da ya samu wani babban rabo da Allah ya bashi aljanna tun yana duniya ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je ya sauka gidan shi da sunan ya je bakunta. Ya kwana, dare yayi, ya ga ba abin da mutumin nan ya tashi. A sai ke tawo, bawan Allah, koko dan kaga na zo bakunta, na zo ne saboda wani al'amari, in zo in ga wani irin aiki ne kake wanda har Allah baka aljanna. Sai ce me ya faru? Sai ce kaji kaji kuzin majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan sau uku yana cewa yanzu dan aljanna zai bullo ta nan, kuma sai muga kai ne ka bullo. Shi yasa na zo in ga wani irin aiki kake wanda har Allah ya baka aljanna. Sai ce to ni dai gaskiya in ma akwai wani abin alheri ko wani aikin da nake yi, ya ce bai wuce bani kwana da kowa a zuciyata ba. Da zaran na zo zan kwanta, to ni ban kulla kowa, ban jin haushin kowa ko kyashi ko tunani ko kwana da wani arai. To ashe yana da kyau mu wanke zuciyarmu, mu tsammaci alkhairi ga kowa, mu kyautata alkhairi ga kowa, mu kuma yi fatan alkhairi ga kowa. Ni dai aniyata ta bi ni, ban sani ba kai fa.